Da ake kiransa da sunan wani abu wanda yake sabanin musulunci. To amma ƙoƙarin a ba da hujja wa ƙungiya, sai aka ce wai annaba ma 'yan ƙungiya ne. Wallahi duk wanda ya faɗi wannan magana in bai tuba ba, wallahi zai iya kafirta. Kai hatara, ƙarya wa manzon Allah ne, ƙarya wa manzon Allah ne. To kaga da abin ya tura, sai wani ya bayyana sai ce wai Allah ma dan ƙungiya ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, Allah fa, Allah dan ƙungiya ne? Wai hujjarsa shine mene? Wai ana cewa wai jundullahi, hizbullahi, rundunan Allah, sojojin Allah. Allah da aka siffata shi da soja? Malam, ina ka bar ka'idarka? Ina ka bar ayoyi biyu masu zafi wanda ba a siffanta Allah da irin wayannan abubuwa? Lokacin da aka ce jundullahi, ko Allah ya ce wa inna jundana, Allah ya ce rundunanmu, kenan shine Allah ya zama dan ƙungiya? Eh, shine Allah ya zama dan ƙungiya? Tana gwada ta'azimi ne na Allah subhanahu wata'ala. Ta kai ma matakin yanzu Ahlus sunna za su fara ta'awili na sifatullahi subhanahu wata'ala saboda su ba da kariya wa abin da suke yi. Wannan fa musiba ce fa, ba fa karama ba fa, bala'i ne fa. Ahlus sunna sun san aqidan su, dukkanin abubuwan da ke rattabe tauqifiyya ne akan sifatullahi subhanahu wata'ala. Allah sa'an mutane ne? Ka ce saboda Allah ya ce wa inna jundana, yanzu Allah shi ma dan ƙungiya ne? Ya ce hizbullahi, yanzu Allah ya zama dan ƙungiya? Ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, so kenan shi ma dan ƙungiya ne shi Allah? Ka manta da me? Laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah bai kama da kowa. Allah bai kama da kowa. Irin waɗannan maganganun ka sani, ka karanta a babin aƙida, amma dan ka kare aƙidan ka kare ƙungiyarka, irin waɗannan maganganun suna nuni akan ta'azimullahi subhanahu wata'ala, amma ba su ba da dama a babin aƙida mutum ya siffanta Allah tare da mutane a nan gidan duniya ba. Yanzu Allah ya siffanta kansa da cewa tabarakal ladhi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yanzu da Allah ya kira kansa da al-mulku, mulkin duniya, sai ka ɗauko wani sarki sai ka ce mulkin sa irin na Allah ne? Haba 'yan ƙungiya, haba 'yan izala, wannan wani irin musiba ce? Wannan musiban ba ta fi musiban ƙungiyancin fa da ake yi fa. Ta'awilu sifatin lahi subhanahu wata'ala, a ce Allah dan ƙungiya ne? Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah ya ce fala tadribu lillahi al-amsal, ba a buga wa Allah misali. Allah ba a buga misalinsa tare da mutane. Kun fa zo fa inda fa ba fa za ku ji da sauƙi ba. In fa za a taba Allah, wallahi za mu iya batawa da kowa, kuma za mu kira sunanka. Wallahi za mu bata da kai duk duniya, wallahi ba wanda za mu iya ragar masa akan Allah, wallahi babu shi. Yawa, wallahi babu shi, babu shi, ba a yi shi ba. Allah za a ce wa ɗan ƙungiya kawai saboda kuna ƙungiyar izala? Allah ne ɗan ƙungiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fala tadribu lillahi al-amsal. Ka sani ka zo kan red line, ka zo layin da ba a tsallakawa. Maganan Allah ba maganan wasa ba ne ba. Ba maganan wasa ba ne ba. Ba maganan wasa ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi yana magana akan Allah da girman Allah, ga hadisi a cikin Sahih Muslim a cikin babu kiyami sa'a, Abdullahi bin Umar yake ba da labari yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana na hutuba yana bayani akan girman Allah da yadda Allah madaukakin sarki yake gudanar da duniya da misalin girmansa. Yace a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yake magana akan cewa Allah zai kame duniya wannan, Was samawati matwiyatun bi yaminihi. Yace a lokacin manzon Allah yana girgiza, yana girgiza a lokacin, yana gwada girman Allah subhanahu wata'ala, sautinsa na tashi. Yace mimbarin da yake kai ita kanta sai da ta motsa a lokacin. Yace har ina ganin tamkar kaman ƙasar ne da kanta take motsi, saboda an faɗi wane ne Allah. Kun san Allah kuwa? Kun san waye Allah? Kawai dan a kare ƙungiya, dan gudun kar mu ji kunya, shine Allah madaukakin sarki za a koma ana ce shi ma dan ƙungiya ne? Kungiyan wa? Ku shiga taitayinku, ku kama kanku fa, ku tsaya a matsayinku fa. Eh, muna da maimaita muku, ku tsaya a matsayinku. Na rantse da Allah, in dai akan Allah ne, komi sai dai ya faru. Wallahi shine komi sai dai ya faru. Ku bar mutane su yi hukunci. An je an yi muƙabala, mutane sun saurara, a bar mutane su yi hukunci. Amma ƙoƙarin ka kare, ka tabbatar da cewa sai ka bar mutane a cikin ƙungiya, masu fita sai ka dawo da su, shine bari ka ba wa Allah shi ma dan ƙungiya ne shi. Shi ma Allah dan ƙungiya ne ko? An ce annabawa yan ƙungiya ne, yanzu Allah shi ma dan ƙungiya ne shi ma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku kula, ku shiga hankalinku. Wallahi wannan magana maganan kafirci ne. Yawa. Fala tadribu lillahi al-amsal. Ba a bugawa Allah misali tare da al'amuran da suke faruwa nan gidan duniya. Me bambancin wannan misalin da misalin yan bid'a? Me bambancin sa? Me bambancin sa? Laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah baya kama da kowa. Ba a buga misalin sa a kafa shi da misalin ƙungiya na nan duniya. A cikin kungiyanku akwai sakatare, akwai ciyaman, akwai shugaban majalisar malamai, akwai kaza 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 kaza, akwai kurakurai da ake yi. Kungiyan nan za ta iya yin daidai, wata za ta koma tana faɗa da ita. Yanzu kungiyan guda biyu ce, kowace ƙungiya rigima take da 'yar uwanta. Na Jos suna ganin ba akan daidai kuke ba. Yaushe suka fara ganin sallan ku akan daidai kuke yi? Ku kuna ganin sallan su ba akan daidai yake ba. Yaushe kuka fara ganin sallan su? Wasu daga cikin suka fara ganin sallan su abin da suke yi daidai ne. Shi kuma Allah shi wannan, shi kungiyan shi da wa suke akan wannan? Wai idan yanzu ka ce Allah Maɗaukakin sarki ɗan ƙungiya ne, to shi da wata ƙungiya yake rigima? Ku fa musulmai ne ku, ahlus sunna ne ku. To shi Allah Maɗaukakin sarki me sunan ƙungiyansa? Wata ƙungiyan yake yi? Kuma yana yin ƙungiyan ne dan waye ba shi lada? Dan Allah tambaya. Duk wanda ya ce Allah ɗan ƙungiya ne, ga tambayoyi guda uku zuwa gare shi. Me sunan ƙungiyan Allah? Allah yana yin ƙungiyan ne don ya samu me? Kai kana yin ƙungiyar ne don ka samu kariya yanzu haka. Kana yin ƙungiyar ne don ka samu immunity. In ka fita wa'azi, ka yi wa'azinka lafiya, ka dawo lafiya ko a cikin mutane. Haka ne? Haka ya tabbatar. Ka fita ne saboda mene? Ƙungiyar tana baka kariya, ka samu immunity. In ka je kada a takale ka, in ka je kai wa'azinka kada a cutar da kai, in wani rigima ya taso lauyoyin ƙungiya su tsaya maka. To shi Allah Maɗaukakin sarki yana yin ƙungiyar ne don waye ba shi kariya? Ka faɗa, ka faɗa. Idan Allah Maɗaukakin sarki ɗan ƙungiyar ne, me sunan ƙungiyan? Kuma yana yin ƙungiyar ne don ya samu kariya akan me? Tambaya na biyu kenan. Kaji? Tambaya na uku, wani manufa Allah Maɗaukakin sarki yake isarwa a cikin ƙungiyarsa? Me manufan da yake isarwa a cikin ƙungiyar? Me manufan da yake isarwa a cikin ƙungiyar? Wa zai ba shi lada akan ƙungiyar da yake yi din? Kai kana yi ne don ka samu lada. Wallahi ku shiga taitayinku, ku shiga taitayinku. Allah ba abokin wasan ku ba ne ba. Ba a siffanta Allah da irin wayannan abun. Ba a siffanta Allah da irin wannan. Yawa. Fala tadribu lillahi al-amsal. Kada ka je ka ɗauko mummunan misalin ka ka ce ka siffanta Allah da shi.
Ƙungiyar da ake zaginta, ƙungiyar da ake cin mutuncinta, shine Allah madaukakin sarki zaka zo ka sifanta shi da shi. Shi Allah dan ƙungiya ne, dan ƙungiyan wa? Ƙungiyan wa? Me sunan ƙungiya? Kuma idan yanzu kai ga tambaya ta huɗu, idan yanzu Allah dan ƙungiya ne, ka ajiye ƙungiyan Allah kake yin ta izala kenan? Eh, idan Allah dan ƙungiya ne, wani ƙungiya ya kamata ka yi? Kuma kun ce annabawa su ma ƴan ƙungiya ne, to Allah shi ma dan ƙungiya ne. Yanzu a irin misalin ku, ka ajiye na Allah kake yin naka kenan. Kenan fada kake yi kenan Allah madaukakin sarki yanzu kaga zai masa kishiyan kungiyarsa kenan ko? Kuma ya ce walam yakul lahu kufuwan ahad. Ko kuma kana so ka daidaita naka ƙungiyar da ƙungiyar Allah ne? Idan kana so ka daidaita kungiyarka da ƙungiyar Allah, to walam yakul lahu kufuwan ahad, Allah baya daidaito da kowa. Idan ka yi kishiya ne wa kungiyanka da kungiyan Allah, to Allah madaukakin sarki wahdahu la sharika lahu ne. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa mawahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Ka sani idan kungiyanka daban da kungiyan Allah, to kai wa Allah kishiya. Ka ji wannan? Yawa. Idan annabawa 'yan ƙungiya ne su ma, to da kungiyansu da kungiyan da na Allah iri ɗaya ne? Me sunansa ka kawo? Idan kuma sunan, idan kungiyansu da na kungiyan Allah ba iri ɗaya ba ne, to nawa ne ɗaya za ka yi? Kungiyan Allah za ka yi ko kungiyan annabawa? Wayannan tambayoyin da Allah ta kai ma wanda yake da awan cewa Allah ɗan ƙungiya ne ya kawo su. Ina baka shawari, ka ji tsoron Allah, ka tuba. Wannan maganan magana ne na kafirci. Wannan maganan magana ne na kafirci. Ba laifi ba ne dan kana malami ka samu zamiya, wannan ba laifi ba ne. Yawa. Allah ba dan ƙungiya ba ne. Allah ba dan ƙungiya ba ne ba. Allah ba dan ƙungiya ba ne. Allah baya yin wata ƙungiya. Yawa. Amma yayi magana akan yakan taimaki waɗanda suka tsaya akan addini, suka yi runduna suka tsaya akan addini. Allah yana taimakon su akan haka. Idan ka ce Allah dan ƙungiya ne, to kungiyoyi nawa zai yi kenan? Ka ce wa inna jundana lahumul ghalibuna, kungiyan Allah kenan. To a nan wajen jundu ya kira, kaga an samu jundullahi kenan ko? Ƙungiya nawa? Kungiyan farko kenan. Allah yana ƙungiya mai suna aljundu ko? To ya ce kuma ula'ika hizbullah, su kuma hizb tawagan mayaka, su ma ƙungiya ne ko? To Allah ya shiga ƙungiya nawa kenan? To kuma akwai ma'abuta Qur'ani, Allah madaukakin sarki ya ce musu hum ahalullahi. Yawa, su ma yanzu su ma sun zama ƙungiya ko? Allah yana ƙungiya nawa kenan? To kungiyoyi nawa da aka sa Allah kenan a ciki? Eh, ku ji tsoron Allah. Ba ma hawa kan mutum sai idan ya taba Allah, ko ya taba manzon Allah, ko ya taba sunnan manzon Allah, to a nan ba zai ji ta daɗi ba. To kafin mu maka, kafin mu ma hayaki fidda na kogo, kuma hayakin nan na barkwano, ka kama kanka, ka san abubuwan da zaka dinga faɗa akan Allah. Abin da ka faɗa ba daidai ba ne, abin da ka faɗa ba daidai ba ne ba. Wannan maganganun kafirci ne, maganganu ne irin na kafirci. Yawa, maganganu ne irin na kafirci. Ka ce Allah dan ƙungiya ne, wannan maganganu ne irin na kafirci. Yawa, maganganu ne irin na kafirci. Yawa, saboda haka wayannan tambayoyi da Allah wanda ya ce Allah dan ƙungiya ne ya nemo mana amsansu, ya nemo amsansu. Me sunan kungiyan Allah wanda ya yi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan me yasa Allah madaukakin sarki yake yin kungiyan? Wa zai ba wa Allah lada a cikin kungiyan? Kuma waye zai ba shi kariya?
A cikin ƙungiyar, tun ana yin ƙungiyar ne don a samu kariya. Sannan idan ƙungiyar Allah maɗaukakin sarki yake yi, kai me yasa kake gida naka baka yi na Allah ba? Rashin yin ƙungiyar Allah ya tabbatar da ka ne ka daidaita kanka da Allah kenan, ko kuma ka masa mene, ko ka masa kishiya. Ka nemo wayannan misalan, wayannan amsoshin muna neman su a wajenka, kai da kace Allah dan ƙungiya ne shi. Ba mu da matsala da kowa. Duk wanda yake neman matsala da ku kuma duk wanda yake neman matsala da mu kuma to zai samu. Dan ba ma tsoron ka, babu kuma tsoron matsalan da zaka samu da mu. Yawa, in dai akan Allah ne ko akan manzon Allah, na rantse da Allah, kaga akan wannan sunnan ba wani wanda ba za mu iya batawa da shi ba, wallahi tallahi babu shi. Yawa, babu shi, Allah bai yi shi ba. Yawa, la dan uwa wala wani abu na daban. Yawa, shine dan ko a satin nan da ya gabata akwai wani dan uwana dan dariƙa ne. Yawa, mun haɗu da shi, yake ce mun zai zo mu gaisa. Ya zo ya same ni, muka yi magana da shi, dan wana ne da jini, muke magana da shi, yake gaya mun, yake cewa malam abubuwan nan sun yi yawa, zagi yayi yawa, ana zagin kafa. Ya ce mun ana fa zagin ka, zagi na rashin mutunci. Ya ce abun kuma wallahi yana kona mana rai, yana ɓata mun rai wasu lokuta, yana waye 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 waye. Na ce masa da Allah dakata. Ya masa ka san ƙofa na maganan wa'azi da abin da nake yi a wa'azi, ƙofa ce wacce take da kofan ƙarfe a rayuwa na, ba wanda nake barin sai shiga. Ka sani, ba mahaifi, ba mahaifiya, ba kowa, ba wanda nake buɗe masa wannan kofan ya shiga. Ka tsaya a matsayinka. Na ce masa iyaka kalma ɗaya zan iya gaya maka, idan ka ga jinin da Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa tsakanin ni da kai a cikin jininka, za ka iya zare shi ka raba shi nawa jinin da naka, saboda zagin da ake mun akan karantar wanda nake. Na ce to ka cire, ka daina irga na cikin yan wanka daga yau. Shine kawai abin da zan iya gaya maka kenan. Idan aka tashi irgo yan uwa, ka cire ni a cikin yan uwanka, ka zara jinin, ka cire shi, ka sa daga yau ka sallame ni a cikin yan uwanka, ba ni da wata alaka tsakanin ni da kai. Wannan shine kawai abin da zan iya gaya maka. Idan kaga kenan abin na maka zafi, baka bukatan zagi. Kaga a duk lokacin da kai tunanin cewa ni ba dan uwanka ba ne, an yi zagin ba zai taba ka ba, baka da kes da wannan.